Da yawan kira da ake yi akan mahimmancin neman ilimi, a duk shekara akan samu ɗalibai da dama waɗanda ke kammala aikin bautan ƙasa, wato sun kammala karatun jami'a kenan. Sai dai abin mamaki, bayan kammala karatun jami'an da damansu sukan zauna a gida babu aikin yi, sai dai kaga sun ɗauki takardu suna shiga lungu da saƙo domin neman aiki, inda a cewar wasu daga cikinsu samun aiki da gwamnati sai masu uwa a gindin murhu. Kai co, to shirin Gari Ya Waye mun zanta da wasu daga cikin ɗaliban da suka kammala karatun babu aikin yi.
Sunana Ahmad Ibrahim. To ka san yanayin rayuwa, muna nan dai mun gama makaranta, an kwana biyu da gama, muna ƙoƙarin neman aikin yi da abin da muka samu kwalin da muka je makaranta da shi.
Me ka karanta?
Eh, na karanta Public Administration ne, BSc, a jami'a ta Ahmadu Bello University wacce take Zaria.
Shekaranka nawa da kammala wannan karatu?
Eh, to tun 2019 na ƙarasa karatu, kuma tun a lokacin dai muke ta nema, muke ta fafutuka yanda dai za mu samu mu rufa mu kanmu asiri saboda yanayin rayuwa.
To ka nema aikin ne baka samu ba?
Eh, to ka san yanayin da ƙasar tamu take. Mun bubbi muna ta kai CV, muna ta applying online, mu kai nan, mu kai nan, haka dai muke ta fama kullum tun da muka ƙarasa.
Mai magana Abdullahi Sai ga ka. Yawancinmu da kake gani na goyi, ni graduate ne, kuma ni tela ne. Yanzu gabaki ɗaya rayuwa na gabaki ɗaya ba magana aiki. In ka ce in je aiki gwamnati, ba zan yi ba. Saboda me? Saboda na yi karatu na, na gama, na koma na koyi sana'a. Yanzu gabaki ɗaya sana'a ita take riƙe da ni. So mafi yawanci iyayen yara ya kamata yanzu kana ka sa ɗanka karatun boko, ka sa shi koyin sana'a. Shine babban magana yanzu.
Sunana Fatima Murtala. Eh to, gaskiya yanzu komai ya koma na irin ya koma bribery abin ƙasar nan, sai irin idan mutum bai da kuɗi ba a yi da shi, sai da masu kuɗi ake yi.
To ya kike ganin ɓangaren zargin da ake yi wurin neman aiki, a ce ana ba da kuɗi kafin a ba mutum aiki?
Eh to, gaskiya hakan bai dace ba, kuma da gaske ne ana yi, ba ko ina ka je ka samu aiki da qualification.
Sunana Nazifi Abbas. Yanzu haka ina da certificate guda biyu a ƙasa, wanda ya kamata a ce tun a certificate na farko ma idan ka duba ɓangare ne na kiwon lafiya, wato abu ne wanda a da ba mu da yawa ma. To amma yanzu saboda yanayin yadda al'amura suke tafiya, yanzu mun dawo ma mun yi yawa, har ya kai ga ɓangaren lafiyan ma ba a samun aiki. Na dawo polytechnic, nan ma na karanta ɓangaren abin da ya shafa ɓangaren lab, nan ma na karanta na samu wani diploma. A hakan ban samu aikin ba, ina da diploma biyu.
Duk da irin wahalan da aikin gwamnati ke yi ga waɗanda suka kammala karatu, wasu ɗalibai sun ba da shawarwari ga ɗalibai 'yan uwansu. A cewarsu ya kamata a ce ɗalibai da dama su rungumi sana'an yi domin dogaro da kai, ba wai su dogara da aikin gwamnati ba.
Sunana Salamata Abdulkadir Ɗan Dambo. Gaskiya ina wa student yan uwana wa'inda suka gama da wanda ma suke a yanzu taimaka su neman ma kansu sana'a, a cire girman kai. Ka san wasu sai su ce su graduate ne, su ba za su yi aiki ba, aikin wahala ne, su sun fi son kawai su shiga ofis. To wannan lokacin ba lokacin ofis ba ne. Dole mutum ko ma kana da aikin, ya kamata ka dogara da sana'a.
Rabi'atu Sulaiman. Gaskiya yanzu ba a dogara da wani aikin gwamnati ko abin nan, in ka yi karatu kawai ka yi.
To a matsayin ki na wacce ta kammala NYSC, gashi nan yanzu ke baki samu aikin ba. To menene burin ki yanzu a rayuwarki?
Na samu aikin yi.
To tunda aikin bai samu ba, yanzu ci gaba da sana'an ki zaki yi?
Zan ci gaba da sana'ata har lokacin da Allah zai sa ni samu aikin yi.
Sunana Yasmin Abubakar. Eh, su jajirce su masana'a, duk da ba ko ta ina zaka dogara ba.
Kana iya kammala karatun ba aiki?
Neman sana'a ko ta hannu ne haka, daga bayan Allah ya so zaka samu ta gwamnati.
To ke kina sana'a?
Ni? Eh, ina sana'a.
Sana'a me?
Ina kitso.
Da me kuma?
Da kuma lalle.
Da me kuma?
Da sauran dai abu.
To kina ganin wannan sana'ar da kike yi, kina ganin ko da a cikin kammala karatu yayin da kika yi aure baki samu aiki ba zai taimaka miki?
A sosai kuwa zai taimaka min.
To da fatan wa'annan ɗalibai sun ji wa'annan shawarwari da al'umma su ba su, da fatan gwamnati za ta ƙara ƙaimi wurin samar ma wa'annan bayan Allah aiki. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.